بسم الله الرحمن الرحيم. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو، خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا سيد الورى محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة
Alhamdulillahi, Allah muna maka godiya da ka kawo mu wannan yammaci na 7 ga watan 9, watan Ramadan, lissafin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da yau 17 ga watan 3, watan Maris, lissafin da waɗansu Kiristoci suka ce wannan ita ce shekara ta 2024 daidai. Kuma wannan karatu da muke yi na tafsirin Alkur'ani, wanda malam ya yi tafiya suna can bakin aiki na ƙasa da ƙasa wajen ɗaga addinin Musulunci, Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake su su yi wannan taron duka lafiya, su gama lafiya.
آمين. آمين.
Allah ya ɗaga addinin Musulunci da wannan aiki da za su yi.
آمين.
Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da mu lafiya a wannan gari da wannan jiha da wannan ƙasa da duk inda musulmi yake a duniya.
آمين.
Allah ka ƙara wa mutanen Falastin da waɗanda ake musguna musu a ko'ina nasara da taimako da rinjaye, ya rabbal alamin. Allah muna roƙonka kai mana albarka, mu da 'ya'yanmu da matanmu da al'ummar musulmi gaba ɗaya.
آمين.
To wannan darasi jiya mun yi karatu zuwa aya ta 101, yanzu malam ya karanta mana aya ta 102 a cikin wannan sura, Suratul An'am. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki a aya ta 102 ɗin nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, tunda ya ce badi'u samawati wal ardi zuwa ƙarshen ayar wa huwa bi kulli shay'in alim, to Allah sai ya ce to zalikumullahu, wannan shine Allah nan naku, rabbukum, ubangijin nan naku, kuma la ilaha illa huwa, ba abun wa bauta da gaskiya sai shi. To kuma kullu shay'in, khaliqu kulli shay, shine mahalicin komai, to fa'buduhu, ku bautata masa shi kadai. Duk wanda ya yi wa wani abu daban ko wani mutum daban bauta, kowane iri ne, to ya halaka. Allah ka kiyaye mu.
آمين.
Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce shi Allah wa huwa ala kulli shay'in wakil, shi wakili ne akan kowane abu, ba wani abin da wani zai iya ɓoye wa Allah. Yana ganin fai da ɓoye, ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur, har abin da idanu wannan ya kalli wannan ya kalli, wai sun yi abin da ba wanda ya gani sai su, to Allah ya san wannan. Haka abin da mutane suka ɓoye a zuciyoyinsu Allah ya san shi, saboda haka zai wa kowa sakamakon daidai abin da ya yi. Allah mu dai muna roƙonka ka sa mu riƙa yin ayyuka na alheri.
آمين.
Allah ka yi mana sakamako na alheri, ka kiyaye mu da aiki na sharri, ka ba mu kariya daga sakamakon aiki na sharri, ya rabbal alamin. Na'am.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
To shi Allah kun gani, la tudrikuhul absaru, wato idanu Ba sa riskar Ubangiji a duniya. An fahimta ko? Shi Allah a duniya, kun ga 'yan ɗariƙo sun yi tayi, sun yi tayi, wai ana ganin Allah, wai suna ganin Allah. Sai su sa mutum a ɗaki su wahal da shi, sai a dalla mar fitila a ido, ce me ya gani? Sai ya ce a shi ya ga fitila. To baka ci kwakwa ba tukuna. Sai a bar shi ya ji yunwa, a sake dalla mar fitila a ido, sai ya ce to wai sai ya kai ga cewa taɓarɓarewar tasa, ya ce wai ya ga Allah, ya ga hasken Allah, ai wannan fitila Allah ce.
Subhanallah.
Ya ce a to yanzu ka fara hankali. To an hore shi da yunwa.
Subhanallah.
To saboda haka Allah la tudrikul absar, gani gannai ba sa riskar Ubangiji, amma shi wa huwa yudrikul absar, yana riskar ganne, yana ganin gani. Kun ga ido daban, gani daban. Zaka ga wani da idonsa yana ga ido alamar yana gani, amma baya gani saboda abun na Allah ne. To amma shi yana ganin idon. Kun ga a duniya ba mai ganin Allah a cikin mu ya ku bayi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi sahihi cewa a ranar tashin ƙiyama, inda Allah ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, to Allah ya ce waɗanda suka yi imani zai yi musu sakamako mai kyau kuma ya ƙara musu. Ƙarin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma sai su ga Allah. Allah ya sa mu cikinsu. Shikenan sai sahabbai suka ce a yanzu ya Rasulullahi a ga Allah haka? Ya ce eh. Ce duk halittar farko da ta ƙarshe ta ga Allah ba, amma kuwa za a wahala wajen ture turen ganin sa. Ya ce a'a, yanzu idan wata ya kai Badar ya cika watansa, kowa ya ɗaga ido mai iya gani duk zai iya gani ko? Ai ba sai an ture ture ba ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to haka ne innakum latarawna rabbakum, haka za ku ga Ubangijinku kama tarawna alqamara lailatal badari. To kun ga wannan a lahira kenan, amma a duniya sai yan damfara ko wanda za su yi damfarar su daban, su wahal da wani, su wahal da waɗannan. Ya ce yaya? Ya ce ai ya ga Allah. Ya ce to yayi wasuli. To ƙarya ce, tunda Allah ya faɗa la tudrikul absar mun yadda. Amma a lahira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gan shi. Kuma wato wa huwa latifu, shi Allah shine mai tausasawa ga masoyansa masu imani. Allah ka samu cikinsu. Alkhabir, kuma masanin labarin bayinsa ɗin. Allah maɗaukakin sarki ya ce
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
To Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo hujjojin tauhidi da hujjoji masu ƙarfin gaske akan kaɗaitarsa da isuwarsa da hikimarsa da iliminsa, to Allah Maɗaukakin sarki kuma ya nuna cewa shi wato shi ne mai idraki lil absari ga gani, amma gani ɗinnan na ido shi la tudrikuhu. To Allah lafatan nazara ila al-basairil batinati, sai Allah ya juyar da hankalin mutane su lura da basira ta cikin zuci. Kun ga Malam Aliyu na Mangi Makaho ma da yake faɗa, ya ce zuciya in ta makance ganin ido bai yi fa'ida ba. To Fa innaha la ta'ama Al-absar walakin ta'amal qulubul lati fi sudur.
الأبصار. تعمى القلوب التي
Wannan zuci, wannan ido da kake gani ba shine makancewar da ke cutar da mutum ba. Makancewar da ke cutar da mutum makantar zuci. Yanzu ba gashi muna da makafi wanda ba sa gani ba, amma kuma ka dubi masu imani cikin makafi irin su Abdullahi ibn Ummi Maktum, yana cikin masu kiran manzan Allah, masu kiran sallan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Makafi kuma mu gangaro a wannan zamanin mu, Mufti al-mufti al'am na Saudi, Sheikh Abdullahi bin Baz, ai makaho ne. To wanda ya gaji kujerarsa ma'alu Sheikh na yanzu shi ma makaho. Amma ashe kaga ashe abun ba wai wannan idon da kake gani shine makantarsa shine hatsari ba ga ɗan adam. Makantar zuci ita ce hatsari. Ba haka ba ka ga mutum wai yana ji yana gani wai shine ke cin naman mutane. Wai har a tambayi wani wai to shi mai cin mutane a naman mutum me yake ya fi jin daɗinsa? Ya ce wai maƙogoro. Wannan maganar an yi ta, an faɗe ta. To kaga ashe abun ba makantar ido ita ce matsala ba, makantar zuci masifa. Allah ka kiyaye mu.
Amin.
Saboda haka Allah sai ya juyo da hankalin mutane ilal basairil basairil batinati liyantafi biha an-nasu li idraki ma'ani sifatil ilahiyya. Saboda ganin zuci din mutane su lura da shi, don shi ne za a yi amfani da shi ya kai ga mutum fahimtar imani, imani na gaskiya, tauhidi, kaɗaitar Allah, hikimar Allah da ilimin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shine Allah subhanahu wa ta'ala sai wato ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mutane, qad ja'akum basairun min rabbikum, abun lura ya zo muku daga Ubangijinku, ala lisanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kun gani, faman absara, wa'azi gashi nan daban-daban daban. Yanzu tun daga wa'azin fasa ƙwayar dawa ko gero ko ƙwallon mangoro ko ƙwallon goruba ko ƙwallon dabino, ya tsirar da wani abu, ya ɗauki lokaci shi ma a riƙa cin 'ya'yansa. Kai, wanda ya wannan ya isa a bautata masa, wanda ya wannan ya wanda yake yin wannan ya isa a ji tsoronsa. Kai, shine mahalicci shi kaɗai, shine abin wa bauta shi kaɗai. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to wanda ya yi ya lura, fali nafsihi, ya lura ya imani, to ya yi ne don kansa. To wa man amiya, to kun gani ko, wanda zuciyarsa ta makance, kaga amiya a nan ba makantar ido ba ce, don gamu da makashi masu imani. Wa man amiya, wanda zuciyarsa ta makance, ya makantar da zuciyarsa, ya ƙi yin imani, to fa'alaiha wa balu dalalihi, masifar batansa za ta ƙare a kansa. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka kiyaye mu.
Amin.
Allah sai ya ce Annabi ka gaya musu, wa ma ana alaikum bi Hafiz, ni ba mai kiyayewa bane ga aikin ku, in lura da wane ne mai aiki mai kyau, wane ne mai wannan. Wanda ya halicce ku, ya halicci kowa da komai, shine zai ba kowa da komai sakamako. To wannan kiyayewar tasa ce. Allah maɗaukakin sarki ya ce,
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
To kun gani, ƙarshen ayar da ta gabata Allah cewa yake yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa inna ma ana nazir, ni aiki na kawai gargaɗi. Saboda haka shine aikin Annabi, shine aikin malamai na gari, Su gargaɗi mutane, su wa'azantar da mutane. Wanda ya ji ya shirya ya tsira, wanda ya ƙi ta ƙare a kansa. Masu magana suka ce dabara ta rage ga mai shiga rijiya ko? To wannan dabara ta rage wa mai zuwa lahira. Yawwa, in ya so ya gyara hanyar tafiyan tun daga duniya, tun yana ganin gari, in ya ƙi kuma ya yi abin da ya ga dama, amma dai an gaya masa. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa kazalika, to haka nan, nusarriful ayati, muke bayyana, muke jujjuya ayoyi. A gaya maka wannan, to an maka misali har da ƙwarar dawa, an maka misali har da ƙwarar ƙwallon dabino. A'a. To Allah Maɗaukakin Sarki ya ce haka muke sarrafa ayoyi don masu imani su wa'azantu. Amma wanda ba su wa'azantu ba kuma, to ga shaƙiyai abin da suke cewa, wali ya ƙulu, miyagu sai su ce su kuma, a darasta, ai abin da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu muke cewa haka da masu imani, amma su suke cewa abin da yake yi ɗin nan, ai ya je ne ya yi ta binciken abin nan archaeology, shine ya je ya yi ta binciken anthropology, ya yi ta binciken tarihi, historical facts na mutane na da, shine yake zuwa yana bayyanawa. To ga gani miyagu, wannan darussan da Allah ya bayar sai ya ce to miyagu abin da za su riƙa faɗa kenan. Darasta, ya je ne ya yi ta karatu, ya yi ta ɓata dare yana karatu, ya samo waɗannan abubuwa yake zuwa ya faɗa. To abin ya wuce haka, abin na Allah ne. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce to su kam, wato su miyagu abin da za su faɗa kenan. Amma wali nubayyinahu, shi Alƙur'ani Allah ya ce haka ɗin da suke faɗa ma, don Allah ya ce don mu bayyana shi Alƙur'ani. Don duk abin da wani mai dabara, wani mai basira, wani mai hikima zai ƙirƙiro, to in aka zo aka haɗa da Alƙur'ani sai a ce na ya faɗi. Shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ce don mu bayyana isuwar Alƙur'ani. Ai wa illam yazkur li annahu ma'lumun. To jama'a lura, wannan wa'azi duka sai Allah ya ce li qaumi ya'lamun, ga mutane masu yin ilimi, ga mutane masu yin ilimi. A karantar da kai abu, ka gane shi, ka lura da shi, to sai Allah ya taimaki mutum. To Allah ka taimake mu.
Amin.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a aya ta gaba,
اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
To kun ga Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce, kun ga masu ilimi suke lura, waɗanda Allah ya cusa musu haske irin na ilimi, haske na imani, su suke lura da wannan. Amma miyagu ina? Allah sai ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da wa'azantarwa game da al'amuran da ake lura da su, masu basira suke fahimtar su. Ittabi, ka bi, umarni daga Allah, ka bi ma uhiya ilaika, abin da aka yi wahayi zuwa gare ka, min rabbika, daga Ubangijinka, shine Alƙur'ani, ka bibiye shi. Saboda haka jama'a, wallahi wanda duk yake karatun Alƙur'ani, karatu na gaskiya, ba karatu tsafi ba, wallahi Allah zai taimake shi. Duk yadda aka gurza, aka jeme, aka juya, sai ya cika da imani. Allah ka taimake mu.
Amin.
Saboda haka to abin da ke cikin karatun Alƙur'ani akwai darasin la ilaha illa huwa, ba abubuwa bauta da gaskiya sai shi Allah shi kaɗansa. Don haka wa a'rid, ka kau da kai, anil mushrikina, ga mushrikai, Waɗanda za su shigo da abubuwa daban-daban waɗanda suke ɓarnace-ɓarnace ne, ba sa cikin darasin musulunci. Wato kai dai dun alama anta alaihi min ash-shara'i wal ahkam allati umdatuha at-tauhid. Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ka dawwama akan shari'o'i, dokoki da hukunce-hukunce waɗanda ginshiƙinsu tauhidi. Ku dubi umarni da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun gani ya jama'a, duk dokar da take ba gimshiƙinta tauhidi ba to ɓata ce, hayaniya ce, sai an gama ta a koma gyara. Amma dokar Allah, yanzu muke lissafawa cewa hijirar Annabi daga Makka zuwa sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wannan ita ce shekara ta 1445 ko? To amma ku duba, in ka ɗauko Alƙur'ani na daɗin shine na yanzu, shine kuma har abada. Kun gani, dokarsa ta da ita ce ta yanzu, ita ce ta har abada. Amma yanzu ko constitution ka ɗauko na zamanin shugaban ƙasa Shagari ka aje shi da to ko sassan ma da za a ce sashe kaza sashe kaza, to an ƙara aka ce kai waɗanda suka yi wancan ba su iya ba. To wannan ma na wannan ƙasar tamu na yanzu na 1999 ko shekara ta 1999, to in ka bi wannan constitution din shi ma akwai gyara na ɗaya, akwai gyara na biyu, akwai gyara na uku, akwai gyara na huɗu, akwai gyara na biyar. Ina doka? Saboda haka gaskiya ita ce Alƙur'ani, gaskiya ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za a duba a ce kaza kaza ne, to duk yana nan a rubuce a littafan fiƙihun musulunci. To Allah ka taimake mu. Saboda haka kun ga Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawwama akan waɗannan shari'o'i da hukunce-hukuncen da gimshikin su tauhidi. Ku lura da wannan kullum baitocin da ni dai ina ganin ma'anarsu. Sallah idan babu tauhidi a banza ne, kusan fa ban yi batun banza ba don kujiya har can ya cika. Komai idan babu tauhidi a banza ne, kusan fa ban yi batun banza ba don kujiya. Saboda haka jama'a, wallahi duk ko wata doka ko wani tsari in ba tauhidi ba ne, ginshikinta tauhidi, ginshikinta Alkur'ani, to banza ce. Ya an tsara ne waɗansu su yi wani abu na cuta, su ne suka zamo masu dantse waɗanda su yi cuta, in waɗansu waɗanda suka zo suka fi su ko suka yi nasara a kansu, su ma su ci kai su waɗancan ba su iya ba, su gyara yadda su ma za su yagi waɗansu abubuwa don su daɗaɗa wa kansu. Amma doka ta Allah ita ce ta gaskiya. Duk inda aka je kuma to za a dawo kanta, domin Allah shi ne ya halicci kowa da komai, ya halicci duniya da lahira. Shi ya sa malam Allah ya taimake shi ya bashi nasara, da aka zo wata gaba ya ce Muslim Muslim ticket, kuma Allah ya sa aka karɓa don gaskiya ce. La darara wa la dirara, ba za ka cutar ba, ba za ka bari a cuce ka ba. Kar ka cuci wanda baya aƙida da imani irin naka, shi kuma kar ka bari ya cuce ka. Shikenan. Saboda haka kun gani wannan umarni da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama,
وأعرض عن المشركين.
Sai Allah ya ce masa wa'arid, ka kawo da kai, anil mushriki na gabarin mushrikai, walau sha Allah.
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Kun gani, Allah maɗaukakin sarki ya ce walau sha Allahu. Ka gani da ya ce ka yi buris da sharrin mushrikai, kai abubuwan da masu magana suka riƙa yi, suka riƙa sukan annabi, suka riƙa bacin annabi, sun kai labari? Sai da addinin musulunci ya ci duniya. Wanda ba su sani ba, a cikin shekara 23 zuwa lokacin sahabbai, sai da addinin musulunci ya mamaye tun daga inda za a ce masa shubhul jaziratul Arabiya, sai da musulunci ya kai Rasha, ya mamaye China, ya wuce su Indiya inda ake ce masa Nepal yanzu, gaba ɗaya sai da ya kai ya mamaye duniya gaba ɗaya. Afirka kuma sai da ya mamaye ta. Don kuwa a Afirka ne aka fara yin hijira zuwa Afirka, ko? Su Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu da waɗansu sahabbai sun fara yin hijira da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Habasha. Habasha kuma ce mata ake the Horn of Africa. Ba Afirka ɗin ba ce? To kun ga sai da addinin musulunci ya zo Afirka kafin ma annabi ya hijira sallallahu alaihi wasallam. Bayan hijira kuma sai da aka zo aka samu irin su Uqbatun Nafi'i suka tsallako wajen Sudan. Uqbatun Nafi'i sahabi ne, kuma yana aure daga abin nan jikar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine su ne suka zo suka zauna a Mali. Saboda haka kun gani, shi addinin musulunci duk gaba da za ka yi da shi, wallahi kasaranka a inuwa, ba zai cuce ka ba. Amma in ka zo ka tsaya wai kana babbo karewa, wai ka samu wani ɗan tsumman mulki za ka take shi, wallahi zai take ka ya wuce. Saboda haka shi addinin musulunci, Allah maɗaukakin sarki ya ce to su ɗin ka yi burus da su don sun yi abin nan, sun zama mushrikai, karbu da su, ka bar su ka ci gaba da addininka. Walau sha Allahu, da Allah ya so ma asharaku, da bai bar su suka yi shirkar ba, da bai bar su da masifar shirkar ba. Wa ma ja'alnaka alaihim hafiza, kuma ba mu sanya ka kai mai gadi mai kiyayewa a aikinsu ba. Kai dai innama anta Munzir, kai mai gargaɗi ne, kai mai wa'azi ne.
منذر.
Kai wa'azi, kai wa'azi, wanda ya shiryu shikenan, ya ka tsira, ya tsira, shikenan. Abin da ake cewa mu gudu tare don mu tsira tare. Wanda abin gudu ya zo ya ƙi gudu, to in ka ga mai halaka shi kaɗai ne. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka in kaga ana gudu, kai ma ka yi gudu ka je gurin, sai kun tsaya ka ce wai gudun me ake? Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ce sai kowa fayujazihim, shi ba mai kiyayewa ne, mai kiyaye ayyukansu ba ne, a'a, fayujazihim, ballantana ya sakanka musu bi a amalihim da ayyukansu, a'a, wa ma anta alaihim bi wakilin. Sannan kuma kai ba kai ne ɗan sanda a kansu ba, ka zo ka tsaya akan mutum ce to ka yi aiki mai kyau. Nan an ce wanwai ne, karka bi nan, ko an ce ba a shan giya, kar ka sha giya. A'a, in ka gargaɗe su, ka wa'azantar da su, ka gama. Wannan shine aiki na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine kuma aiki na malaman sunna, malaman gaskiya. Irin wani karatu da malam yake yi, Allah ya saka masa da alheri, Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir. A matsayinka na malami, kana tare da manyan mutane, kar ka zo ka ga wani ya dafa bayan wata matar da ba ta sai ce aka kalla sai a yi haƙuri ba, ka ce ba komai, to ka halaka a lokacin. Ko kuma kana zaune ka san su suna shan giya, akar makalla sai a yi haƙuri ba, ce a ba komai, to ka halaka. Ka gargaɗe su, ka gargaɗe su, Ka gargaɗe su. Aikin manzo kenan sallallahu alaihi wasallam, kuma aikin malamai na gari. In ka ga annabi ya karantar, in ka ga mummunan abu wanda ya gani, falyughayyirhu biyadihi, ya kawar, ya canza da hannunsa. Fa in lam yastati fa bi lisanihi. To kai ka ce masa, a wannan alhaji ba kyau, in kana so kai ma ka dire lafiya da wannan dukiyar ko da wannan arzikin ko da wannan mulki, wannan abun ka daina. In ka ki ta wa ma ala rasuli illa al balag, ni dai na isar, ka bari. Ko ya karɓa ko kar ya karɓa, to ya yi abin da Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya riga ya bayyana shi Annabi sallallahu alaihi wasallam gefensa da dukkan manzanni, dukkan ma'aika. To aikinsu kenan karantarwa, gargaɗi. Hanyoyi biyu ne: ga hanya mai kyau ta masu imani, ka bi ta ka tsira. Ga hanyar miyagu, faman sha'a falyu'min, wanda ya so ya imani, faman sha'a, Wanda kuma ya ga dama ya kafirta, ruwansa.
فليكفر.
Amma fa inna a'tadna
للظالمين نارا.
To ka gani, in mutum ya yi abu wanda yake ba daidai ba, an gargaɗe shi, an gargaɗe shi, yaƙi, to wallahi ga sai Allah maɗaukakin sarki ya ce inna mu a'tadna, mun tanadi naran, wata irin wuta ga lizzalimina, azzalumai. Su ne wanda suka ƙi bin dokar Allah ɗin. Duk wanda ya bi ƙi bin dokar Allah ya zalunci kansa. Allah ka shiryar da mu, ka kiyaye mu fanɗarewa dokar Allah. Na'am.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
To kun gani, ثم خاطب تعالى المؤمنين بألا يعملوا شيئا يسيء إلى عقيدتهم. Allah sai subhanahu wa ta'ala sai ya yi magana kai tsaye da masu imani, kar su yi wani abu wanda zai muzanta aƙidarsu. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala tasubbul ladhina yad'una min dunillahi, kar ku zagi waɗanda suke bautata wa wani Allah, wani daban ba Allah ba, kada ku zage su. Saboda haka kun gani, shi addinin Musulunci ba batsa a ciki. Shi addinin Musulunci babu ainihin rashin kunya, babu takala a ciki. Saboda haka, amma fa za a gaya maka tauhidi, ba wata wata, ba rage ba daɗi, za a gaya maka tauhidi. An fahimta ko? Idan kai a wautarka mai jin ya ɗauka wannan bayani da ake na tauhidi zagi ne, to baya fahimtar magana, balidi ne. Kar ka yi jayayya da shi. In ka yi jayayya da shi, wani ya zo wucewa ya ji jayayyar, sai ya rasa to wane ne mai hankali a cikinsu. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ce, ku dai masu imani, kada ku zagi waɗanda suke bautata wa wani Allah, waɗanda suke bautata wa gumaka, kada ku zage su. Idan kun yi haka nan, fa yasubbullaha, sai su zagi Allah, su ɓaci Allah, adwan, saboda ainihin wuce gona da iri. To ɗan adam yana yi da su, sai su wuce ɗan adam ɗin su je kan mahaliccin ɗan adam. Ai rashin hankali ne wannan. Saboda haka bi gairi ilmin, da jahilci da rashin ilimi, sai su yi abin da ba daidai ba. Allah maɗaukakin sarki ya ce, kazalika, yadda wato muka zayyana li ha'ula'i ma hum alaihi, kafirai mushrikai muka ƙawata musu abin da suke kai na La haula wala quwwata na shirka na barna. To Allah maɗaukakin sarki ya ce hakan nan zayyana muka ƙawata li kulli ummatin, kowace al'umma muka ƙawata musu amalahum, aikinsu, min alkhairi wa sharri, na alheri Allah ka sa mu cikin masu alheri, da na sharri ga masu yin sharri Allah ka kiyaye mu daga shiga cikin masu aikin sharri. Fa'atahu sai su riƙa mu yi alheri, mu zan cikin masu alheri, mu guji sharri, mu guji sharrin masu sharri. To Allah sai ya ce kowanne yanzu ba gashi muna yin azumi ba? Yanzu muna cikin azumi, yau mun kai na bakwai ko? Amma lafiya lau baka jin damuwa, ko ba haka bane? Allah ya ƙawata mana shi. To amma ina gaya maka, in ba dan azumi ba, ka wuni cur ba ka ci abinci ba, wallahi mutum ya shiga tashin hankali, ce ya ce yau wallahi ko karyawa ban yi ba, ko? Eh, wallahi ko karyawa ban yi tun da, ko kuma tun karyawa ta wallahi sai har yanzu ban ci abinci ba, da dare yayi. To amma tun da azumi ne Allah ya ƙawata mana shi, to Allah mun gode maka. Allah ka ƙara ƙawata mana ayyuka na alheri, ayyuka na musulunci, ayyuka na imani, ka ba mu ikon aikata su.
Amin.
Ka kiyaye mu da ayyukan sharri.
Amin.
Ka raba mu da su.
Amin.
Amma yanzu kaga mai shan giya shi ma sai ya sha giya sai ya wai shi ma ya more. Ba shi ma ya ga yana abin yana masa kyau ba? To ai kaga sharri yake kai kuma halaka yake kai, amma Allah ka ba mu kariya. Wata rana a ƙungiyar lauyoyi sai muka gayyaci wani likita. Likita ne babba a nan Plateau, ba musulmi ba ne. Da ya zo sai ya yi bayani, ya ce hatsarin shan taba, idan mutum ya zuƙi taba haka, ya ce kun ga yadda hayaƙin taba yake fita daga bakinsa da hancinsa, to ka haka hayaƙin taba yake fita daga duburarsa. Sai ya ce to a daina. Muna zaune da wani abokin aikin wani ba musulmi ba ne. Na ce to ka gani, ka daina shan taba. Ya ce a shi dama baya shan taba. Na ce muna nan tafe dai. Sai can sai likitan ya ce to shan giya hatsarinsa ba kyau. Duk wanda yake shan giya in bai bari ba zai masa lahanin kaza da kaza da kaza. Sai na ce to ka gani, ka zama musulmi. Ka bari kawai, kaga muna tafiya da ka tsalle. Ya ce shi ba zai bari ba. To kaga menene, ba wannan abun ya ƙawatu a ransa ba, amma ga cuta. Allah ya sauƙaƙe, Allah ya kare mu. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ƙawata musu irin kowaɗanne ya ƙawata musu ayyukansu. Amma ku lura, thumma ila rabbihim marji'uhum. Sannan da wanda suka yi aiki na alheri, Allah ka samu cikinsu. Da wanda suka yi aikin da yake saɓanin haka, Allah ka kiyaye mu.
Amin.
To gaba ɗayansu za a tattara su, makomarsu zuwa ga Allah ne. To makomar kowa ga Allah. Fayunabbi'uhum, Allah maɗaukakin sarki ya ce to sai mu ba su labari bima kanu ya'malun, da abin da suka zamo suna aikatawa. To yanzu ba labarin kawai ba, ya yi musu sakamako da aikin. Ai al'amari ya kai inda ya kai. To Allah maɗaukakin sarki ka shiryar da mu, ka ɗora mu kan daidai, kai mana muwafaka da abin da kake so ka yadda da shi. Wa aqsamu.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Wa aqsamu, kafiran Makka a wancan lokacin da sauran kafiran duniya, in suka ga wani abu mai kyau na manzanci, ka ce kai, wannan nan, wannan da za mu samu irin wannan za mu riƙe shi. An fahimta ko? To da ya zama haka, su cewa suke a kafiran wancan lokaci, a ai mu in damu ne aka ba mu irin wannan darussa daga Allah, kai mu za mu yi imani. Suka rantse rantsuwa ɗaya, wa aka samu rantsuwa ce ko?
Wa aqsamu billahi.
Eh, suka rantse billahi da Allah ɗaya kenan. Jahada aimanihim, iya rantsuwarsu, rantsuwar ɗaya kenan. La'in ja'athum ayatun, kun ga lamul qasami, wallahi in wata aya ta zo musu to za su yadda da ita, za su rungume ta. Amma kuma la yu'minunna, kun ga nan ma lamul qasami, rantsuwa nawa?
Biyu.
Ga uku dai.
Uku.
Wa aqsamu billahi ɗaya, la aqsamu billahi ɗaya, sannan kuma La in ja'atuhum ayatun biyu, la yu'minunna Uku.
La in ja'at. Biyu. uku.
Ga rantsuwa uku, ga nunu taukidi ɗaya. Su za su yadda da za su a ba su irin wannan, kai su ba za su zama irin waɗancan mutane su lalace su ƙi imani ba. A'a. To abinda suka riƙa gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, suna yi mai ƙalubale. Su a kawo musu wata aya kamar irin abin da aka ba Annabi Musa na sanda, to a kawo musu irin wannan, ko kuma abin da irin abin da Annabi Musa ya zo da shi, in ya sa hannunsa a mahammata, in ya cire shi sai ka gan shi kamar fitilar can, ko kuma a yi irin na Annabi Salihu alaihi salam, shi ma dutse ya haifi raƙuma. Su ga wani abu irin wannan ayar, wal in aka kawo wannan shine suka yi wannan rantsuwa uku har da goyon ainihin nunu taukidi. To su da za su yi imani, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce innamal ayatu inda Allahi, ayoyin nan wajen Allah suke, in ya so shi ne ke kawowa, ai yana saukar da su kama ya sha'u yadda ya so. Wa inna ma ana nadhir, ni aiki na wa'azi kawai, ba saukar da ayoyi ba, ba kawo ayoyi ba. Na'am.
Wa ma yush'irukum.
Wa ma yush'irukum. To me yasa kuke ganin kai inda ayoyin za su zo ba za su yadda da ayoyin ba?
La yu'minu.
Annaha, da ayoyin idza ja'at, in ta zo, in sun zo ayoyin, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Kai ya aka yi kuka ma san haka ne? Ko ayoyin sun zo da wannan rantsuwa uku da ƙarfafa magana, ayoyin da sun zo ma ba za su yi imani ba, saboda zuciyoyinsu sun ƙeƙashe, sun zama mutane miyagu da wuta. Allah ka kiyaye mu. Na'am.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
To kun gani Allah maɗaukakin sarki ya ce wani qallibu af'idatahum, muna juyar da zuciyoyinsu gabarin gaskiyar, gabarin fahimtar gaskiyar. Kun ga maganar can, zuciya in ta makance ganin ido bai yi fa'ida ba. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ce ya kau da zuciyoyinsu gabarin gaskiya ɗin, gabarin fahimtar gaskiya, li'annahum taraku tariqal fahmi, sun bar hanyar ainihin fahimtar gaskiya ɗin. Wa abasarahum, ainihin ganin su ma muka kau da shi daga ba sa ganin gaskiyar. Fala yu'minuna, ballantana su yi imani, ba za su yi imani ba. Kama lam yu'minu bihi, kamar yadda ba su yi waɗancan da Allah ya ba su ayoyin, ba an yi a gaban Fir'auna ba ya yi imani?
Ba an jefa sanda a gaban Fir'auna ba ta zama maciji? Ba ya sa Annabi Musa ya sa hannunsa abin nan a hamatarsa ya fito ya zama kamar fitila ba? Fir'auna da mutanensa sun yi imani? To na farko ba su yi imani da ayoyin ba, da sun zo ayoyin ma su ma waɗannan ba za su yi imani ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce mun kauda idan, mun kauda zuciyoyinsu da ganinsu kamar yadda ba su yi imani da ayoyin ba awwala marra, farkon al'amari, sai dai kawai nazarahu, sai mu bar su fi ɗoyanihim, a cikin hautsininsu da hatsaniyarsu, ya'mahun, su yi tafa gamniya, ba za su yi imani ba. To za mu tashi walau an ko walau annana nazzalna ilaykumul mala'ika fi darsin qadimin insha Allah. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa mana, wanda muka yi na yi kuskure a ciki kuma Allah ka yafe mun, ka yafe mana gaba ɗaya, ba da gangan ba ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.